Dukkaninta in ka duba akan maganan bashi take yi. Mafi tsawon aya a Ƙur'ani, in ka duba Ƙur'ani ɗan Madina shafi guda, wannan aya ce ta 282 akan aya ɗaya ne, ita kaɗai ce ayar da ta shanye shafi guda a Ƙur'ani. Amma akan me take magana? Akan matsalar bashi. Cin bashi yana daga cikin abin da yake hana fiyayyen halitta yi wa gawa sallah. Musamman a farkon musulunci ana bin mutum bashi, ko an kawo gawar yaro sai ce ana bin sa bashi, eh, sai ce to kumar sallah ba zan yi ba. To musamman ko bashin da ma aka yi ganganci ba a biya ba, ana da halin biya ba a biya ba, wannan jinkirin biyan bashi laifi ne. Kai kana da ikon kwatan haƙƙinka, ka yi jinkiri ka ƙi karɓa a hannun wanda yake da halin ya biya, kai ma laifi kai addini. Saboda duk mutumin da yake bin ka bashi, kana da halin biya ka ƙi biya kuma ya barka, to ya tura ka ne halaka. Matukar ba cewa ya yafe maka ba, to ya tura ka halaka ne. So kula ga wannan bashi babban al'amari ne. Ga hadisai da dama da fiyayyen halitta da kansa yake neman tsarin Allah daga bashi, kuma yakan yi avoiding cin bashi, sai dai yayi me? Sai dai ya karɓi jingina. Har ya bar duniya sulkensa na hannun Bayahude, da ya ba da sulken aka bashi abinci ya ciyar da iyalansa. Saboda me? Saboda yana kaucewa cin bashi, sai ya tura sulkensa ya karɓi abinci. Kaga an yi kaban jingina ne, a nan bai zama bashi ba, saboda kai ma kadararka na hannunsa, akwai lokaci da idan ya kai yana iya mallakanta in baka bashi wannan abun ba. Duka me? Don ya kaucewa bashi. Su da aka bashi bil hakika bala'i ne, kuma mutum kada ya garaje idan ya hau kansa. Allah ta'ala ya kare mu. Tambaya ta ta biyu, malam, shin rashin biyan bashin bayi da illa ne a lahira? To ai maganar da na yi kenan a yanzu, yana da illa, yana da illoli. Banda wanda na faɗa akwai ƙarin illoli. Misali akwai hadisi mashhuri da ke cewa nafsul mu'min mu'allaqatun bid-dayn hatta yuqda an. Ran mumini gobe kiyama ana ɗaure shi ne da bashi da ake bin mutum. In an cire ran mutum yana mutuwa, sai a ɗauko bashin, sai a tamke bashin a jikin ran wanda ya mutu. Don haka kenan duk wanda ya mutu ana bin sa bashi, ransa yana me? Yana ɗaure. Nafsul mu'min mu'allaqatun bid-dayn hatta yuqda an. Hadisin Tirmizi ne na 1078. Ran mumini ana ɗaure shi da bashi har sai ya biya. Imamul Iraqi rahmatullahi alaihi ce ma'anan wannan shine ran idan mutum ya mutu, maimakon yana rasuwa in ya je barzakh ya fahimci shi dan wuta ne ko dan aljanna, to shi wanda ake bin sa bashi ba a mar hukunci da tsira ko da halaka. Za a share al'amarinsa ne, shi gaba ɗaya bai ma san ina ya kama ba. Shi ba a sa shi a cikin wanda suka tsira ba suke samun ni'ima, ba a sa shi wanda suke cikin azaba ba. Al'amarinsa gaba ɗaya ba a hukunci akan, sai a rabu da shi. Wato a yi hukunci ma ya gane ina ya nufa, wannan ma rahama ce. To shi ba za mu amar hukunci ba, barinsa za a yi a wannan halin kaskanci din. Shi bai san ina yake ciki ba. Jarabawa ne kuka yi aji, kaddara a duniya ma ba a lahira ba, kawai examination a duniya, a ce a ajin ku ku 100 ne, mutum 99 sun san sakamakonsu, 91 sun ci jarabawan, guda takwas sun faɗi, amma kai kaɗai ne baka san ka ci ko ka faɗi ba. Waɗanda suka faɗin sun mafi ka kwanciyar hankali saboda sun san matsayinsu. Wataƙila wani ya fara shirye-shiryen yayi zai gyara, in akwai risitin yayi zai yi, in akwai sake jarabawa zai yi. To amma kai ka samu kanka baka ma san wani hali kake ciki ba, result ɗinka ne an riga an yi withholding ɗinsa, kai baka san sakewa zan yi ko ba sakewa ko babu labari. So wannan shine illa ta bashi. Wajibi ne wanda ake bin sa bashi in yana da halin biya ya biya da gaggawa. In bai biya ba yayi zalunci, wanda bai karɓi haƙƙinsa ba yayi zalunci. In yana da bayi da halin biya akwai uzuri mai ƙarfi. Wannan kuma a wannan aya ta Bakara ta 282 ta ce in ba akwai hali a ɗan ƙara masa jinkiri don ya samu, a ɗan ɗaga masa ƙafa don ya samu. Idan ya samu shi kuma ya gaggawa ya biya. Mutum kuma ya roƙi Allah ta'ala in ba dole bai haƙura da bashi. Mu koyi ɗabi'ar ba da jingina da sayar da abin da muka mallaka mu rufa wa kanmu asiri. In dai akwai abin sayarwa, in dai akwai abin jinginan, shi ya fi alkhairi. Ko wayanka ka ɗauka ka bayar jingina, ko kekenka, ko mashin, ko mota, ko kana da wani ɗan fili da baka gina ba, ba da shi jingina. Kana da wasu takardu da baka da su, ba da kwamfutan ka jingina, ba ta maka amfani ba da ka je ka kwanta da bashi. Sahabbai sun fi ba da falala ga jingina. Mu kuma a yanzu wani lokaci mai cin bashin ma tun daga cin bashin baya da niyyan biya.
So da haka shi ma bai niyan ya biya ba. So da haka wanda ya ci bayi da niyan biya, yana da wahala Allah ya buɗe masa ya biya din. Shi yasa daman kuskure ne ka ci bashi ba da niyan biya ba, kuma wannan gaskiya ɗabi'a ce ta mutane. Duk wanda yake da mu'amalan ba mutane bashi ya fahimci muna setting mummunan example, misali mai muni, saboda mutum ya ba da bashi, ya ba wani ya ki biya, wani ya ki biya, wani ya ki biya, to wani sai zo da buƙata ta gaskiya ta haƙiƙa da ya dace a taimake, sai a ɗauka shi da su duka iri ɗaya ne. Kaga kenan mun cutar da shi da mummunan ɗabi'ar rashin biya. Allah ta'ala ya kare mu duka, kuma Allah ya buɗa wa kowa da ba sai an ci bashi ɗin ba. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka muku da alheri da kai da Alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina cikin jarrabawa, na yi aure, na yi shekaru ban haihu ba. Sai muka rabu saboda shi mijin yana son haihuwa, ni kuma ban samu ba. Bayan na gama idda sai na yi aure, ina zuwa sai na samu rabo. Inda matsala take, shi kuma baya son haihuwa. A haka har haihuwa uku na yi, a yanzu ya ce duk lokacin da na sake juna biyu a bakin aurena, ni kuma na ji an ce dakatar da haihuwan kai tsaye in ba dalili haramun ne, to malam a yanzu yaya zan yi? To, halinki abin tausayi ne. Na farko, mafi munin magana da ya yi shine ba cewa in kika yi ciki zan sake ki ba.